Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa kashi na 24. A lokacin da yake furta min waɗannan kalaman Jannat, dariya ne na bubbuga ƙirjinsa ina sanar da shi cewa ya daina faɗin haka domin mutuwa ba za ta taɓa zuwa ta ɗauke min miji nan kusa ba. Kuma ma ai tare za mu mutu, ya manta ne? Ya shafa kaina ya murmushi tare da sauke ajiyar zuciyar da na rasa me ya kawo ta. Ya ci gaba da shafa cikina yana gaya min irin tsantsar ƙaunar da yake ji namu, ni da duk abin da yake cikina. Ina runguma a jikinsa ya kira inna ya yi mata albishir. Ta yi murna sosai da fatan alkhairi kafin ya haɗa mu gaisa. Ya kira yayansa Muhammad Ciro mai sanan masa, shi ma ya taya mu murna da farin ciki. Bayan yayansa, mutum na uku da ya kira shine Ammar Ciroma, wanda ke ƙasar Turkey. Ya tafi haɗo digiri ɗinsa a ƙoƙarinsa na zama cikakken architecture. A handsfree ya saka wayar, ina jiyo ihun murna da Ammar Ciroma ya yi. Yana faɗin cewa Allah ya sa ya haifo masa baby boy ya samu ɗan uwa. Tunda mami bata yi masa ƙani namiji ba sai ƙanwa. Ni da Kabiru Ciroma duka dariya muka yi. Ya bani wayar muka gaisa da Ammar, wanda na yi mamakin yadda ya gaida ni cike da sakewa a muryarsa, ba kamar bayan da yake gaishe ni a ginshira ba. Satin mu biya a ƙasar Paris muka dawo Najeriya. Ban shiga Jos ba sai bayan sati guda da dawowar mu. Shi ma ni ce na matsa mu je, na yi missing Hajiya Inna da Baba Saminu. Da kusan ko yaushe sai mun yi waya da shi. Ran da muka isa Jos da misalin ƙarfe 1 na rana, zuwa yammaci, mummunan labarin hatsarin motar da ya ratsa da kakanki Alhaji Mansur Ciroma ya riske mu. Hatsarin ya faru ne akan hanyar Abuja. Ya taso daga can zai dawo Jos. Wayar Hajiya aka fara kira domin ita ce last wacce suka yi waya da ita gabanin su taso. Iyakar tashin hankali da gigi cewa mun shiga cikin sa Jannat. Take da yammacin nan abban Arfa da babanki Kabiru Ciroma suka kama hanya. Tuni lokacin an sada su da asibitin da yake kusa da inda abin ya faru, shi da direba ɗinsa. Ko da su abban Arfa suka isa lokacin tuni rai yayi halinsa. Alhaji Mansur Ciroma ya amsa kiran mahaliccinsa. Mu dai muna gida a zaune jugum-jugum cike da taraddadi domin ita kanta Hajiya Inna ta so bin su Abba. Amma suka rarrashe ta akan ta yi haƙuri su su je. Can dare misalin wajen 10:30, Mardiya ta shigo side ɗin Inna tana rusa uban kuka. Ashe wai sun yi waya da mijinta Alhaji Muhammad Ciroma ya sanar da ita cewa Alhaji lokaci ya yi. Zuwa safe za su iso Jos da gawarsa. Kankace kwabo Hajiya Inna ta yanke jiki ta faɗa a sume sakamakon jin wannan mummunan labari na mutuwar Alhaji Mansur Ciroma. Ni kaina ba ƙaramin shock na shiga ba da jin labarin wannan mutuwar. Muka rufe akan Hajiya Inna muna shafa mata ruwa a fuskar ƙirjinta har muka samu numfashinta ya dawo. Nan fa gida duk ya rikice da koke-koke, masu gadi zuwa makwabta na kusa duk suka shigo. Ana jajan da mutuwar mutumin kirki mai taimakon talaka irin Alhaji Mansur Ciroma. A ranar kaf gidan nan babu wanda ya samu ya rintsa sai dai bacci ɓarawo. Ƙarfe 7 na safe aka iso da gawa Alhaji Mansur Ciroma. Kallo ɗaya ne Kabir, na ji hankali na yayi mummunan tashi. Domin ya fice a hayyacinsa sai kuka yake yi tamkar ƙaramin yaro. Mutuwar mahaifinsa ya bige sa sosai. Musamman shi Kabiru Ciroma da ya kasance mai raunin zuciya ne dama shi tun farkonsa. An yi jana'iza Alhaji Mansur Ciroma da misalin ƙarfe 11 ne na safe. Ko da suka dawo daga jana'iza, mahaifinki sashen mai ya shigo, ya kwanta, zazzafan zazzaɓi ya rufe saruf. Lamarin da ya ɗaga hankali na sosai, na fita zuwa sashen Hajiya Inna. Na same su a cike da dangi sai koke-koke aiki. Duk sai na sake birkicewa, na rasa taimakon wa zan nema. Ga Kabiru can a kwance yana fama rawar sanyi cikin bargo. Ni kaina ƙarfin hali nake yi domin zazzaɓin dare nake fama da shi. Ga matsanancin ciwon kai. Kawai sai na koma sashen mu na haɗa kai da gwiwa ina kuka sosai. Ana haka wata mata ƙanin Alhaji Mansur mai suna Habi ta shigo. Nan na sanar da ita cewa Kabiru ne ba shi da lafiya. Ita ta fita har waje ta yi wa abban Amar magana. Ba jima ba sai gashi ya shigo sa ɗinmu hankalinsa a tashe. Ni masa jagora zuwa bedroom ɗin da Kabiru yake. Mun samu jikin nasa ya sake zafi sosai sai sambatin kiran sunan mahaifinsa yake. Dakto abban Amar ya kira ya ce taho gida, Kabiru ne babu lafiya. Ko da likitan ya iso ya tadda gidan dankam sai ba da shawara a wuce da Kabir asibiti kawai domin a can zai fi sauran samun sauƙi saboda nan hayaniya yayi yawa. Haka aka wuce da shi asibiti, hankali na duk a tashe ina ta faman kuka. Na so bin sa amma aka hana ni saboda yanayin jikina, ni ma ba wani ƙarfi ne da ni ba. Sai zuwa dare bayan mutane sun ragu muka je asibiti muka duba jikin nasa. Ya ji sauƙi sosai dan zazzaɓin ya sauka tuni, jikinsa ne kawai babu ƙarfi. Zuwa washe ranar aka sallame sa ya dawo gida, suka ci gaba da amsar gaisuwa inda ɗimbin al'umma ke ta barkowa domin Alhaji Mansur mutumin kirki ne da ya sami kyakkyawar shaida. Bayan kwanaki 7 aka watse, kowa ya kama gabansa. Sai Hajiya Inna kaɗai da aka bari tare da wata dattijuwa Hajjo za ta taya ta zama sai ta fita ta gaba. Tun a zaman makokin kowa ya san cewa ina ɗauke da ciki.
Aka dinga faɗin cewa ashe rabo ne mai zafi a tsakaninmu da Kabiru, shi ya saka ya dage sai ya aure ni, duk da rashin kamun kaina. Wasu ma cewa suka yi ba rabon a samu cikin a waje ne. Wataƙila mun jima muna watsewan mu a titi. Hajiya Mardiya na cikin masu yayata cewa ai da wuya ba mu daɗe da sanin juna tun a waje ba. Na liƙe wa Kabiru sai da ya aure ni ne don na ga yana da kuɗi kuma ɗan babban gida ne. Ni ga baki ɗaya ko da maganganun suka dawo kunne na, ban damu ba, domin ta mijina da abin da yake ciki na kawai nake. Sai Hajiya inda ke matuƙar bani tausayi, domin mutuwar mijinta ya doke ta matuƙa da gaske. Dan ma tana da ƙarfin zuciya ne da nuna tawakkali. Satin mafi Kabiru ya juya Legas ya banni, domin ana buƙatar sa a ofis. Ya ce sati ɗaya zai ya juyo, saboda dangin alajinsu za su zauna da su a fara maganar rabon gado tun da gaggawa, domin an bincika babu mai bin sa bashi, sai shi yake bi. Tun wucewarsa yawan zazzaɓin dare da nake yi ya ƙaru, ga kwaɗayi bana iya cin komai. Daga kalallaɓa sai kunun tsamiya, su kaɗai ke zama a cikina. Sai nama gasasshe a cika yaji a gashin. Dikin da Hajiya in nake fama da kanta wajen jinyar zuciyarta akan rashin mijinta, hakan bai hana ta nuna kulawarta a kaina ba. Ina matuƙar jin daɗin zama tare da su, ita da Hajja da Tabawa, da kullum cikin hidimta mun take. Kabir sai mai waya su 10 a rana yana jin lafiyata da na ombon ɗinsa. Hakan ba ƙaramin sosa zuciyar Mardiya yake yi ba. Domin ina yawan zuwa sashen ta na zauna mai ta hira da Kairiya, tamkar wata babba. Muna yi ina amsa kiran Habibi na kamar yadda na raɗa wa abbanki wannan sunan. Ko na kira sa bibi a gaban idanun Hajiya Mardiya, saboda kawai na cusa mata haushi. Wani lokacin sai na bari tana zaune zan saka wayar a sifika. Na kira sai ta zuba min shagwaba ina biye masa. Ina gaya min kalamai masu nauyi. Ni ma bana jin kunyar idanunta nake maida masa martani da salon da ke tashin kanta. Duk abin da nake yi da gayya nake yi saboda in bata haushi, in kuma tabbatar mata da cewa da gaske fa na zaga bariki. Na kuma fita duk wani rashin mutunci da take takama da shi. Domin tunda na gane kishi da hasada irin kyawun da na fita da kuma cewar mijina ya fi nata abin hannu, duk shine yake ɗawainiya da ita. Saboda Kabiru Ciroma kowa ya san ya fi ɗan uwansa buɗi, domin ya taso da wani irin zafin jini, ko me ya taɓa arziki ne. Komai nasa da gaggawa yake zuwa. Ashe ba zai yi tsawancin kwana ba ne. Tsaf na zauna na gama lakantar halin Mardiya, na kuma lashe takobin bi da ita a yanda take so. Domin ni dai ba zan taku gare ta ba, dan bana ɗaukar reni ko ga wanda ya girme ni ne, domin ni bana rena manya. Duk duniyanci na da buɗewar idanuwa na, kowa ya san ina daraja manya. Sai wanda ya zo da girmansa kaɗai zan bi in taki. Tuni ita ma Hajiya inda ta gano cewa Mardiya na adawa da ni, tana kuma yawan son ci min fuska a bainar jama'a don ta muzanta ni. Saboda duk wanda ya zo gidan nan da wanda ya san waye ni, da wanda ya san waye ni da yadda Kabiru ya auro ni, da wanda ma bai san komai ba, sai ta san yadda ta fallasa sirrin cewa ai ni ɗin karuwa ce, a bariki ya auro ni. Abin ashe yana ma Hajiya inna ciwo har ta kasa dannewa. Ta kira Mardiya a wata rana ta yi mata faɗa da nasiha akan ta ji tsoron Allah ta kama girmanta, mu zauna lafiya. A matsayina na karama kada ta sake ta yada girmanta a idanuna. Buɗe bakinta sai cewa dai, ai da ta san inna ta fi ƙaunata, saboda na fi kwantar da kai ina mata ladabin karuwai. Duk inda inna ta fahimtar da ita cewa ta daure mu haɗa kanmu. A matsayinmu na matan ƴan uwan da suka fito ciki guda, Mardiya ta kasa ɗaukar shawarar inna. Domin kullum ƙiyayya ta ƙaruwa yake yi a cikin zuciyarta, saboda dalilin da na fi yadda cewa hasada ce kawai. Kabir bai dawo Jos ba, sai da ya kwanaki 10. Ko da ya dawo zama suka fara yi da alƙalai da malaman da za su yi masa rabon gado. Sati ɗaya ana ta zaman, aka gama tattara komai da ya mallaka waje guda. Abin da ya rage kawai a saka ranar da za a zauna a fara rabo. Muka yi sallama da su inna, muka koma garin Iko, na ci gaba da renon ciki na cike da samun kulawar mijina da ya kallafa ransa a wannan cikin. Kusan kullum sai mun yi wa da mutanen Jos, sai inna da Baba Saminu da nake yawan kira mu gaisa. Gogo Salaha ma muna yawan yin waya da ita. Duk tsarabar da na turo musu da shi daga Paris, gidan Baba Saminu na bayar, wajen Inna Lami. Na je ta ajiye musu, duk sanda suka shigo Jos sai su amsa. Baba Saminu duk da shi aka dinga amsa gaisuwa har aka yi uku. Inna Lami ma haka kullum sai ta zo, na dinga ba da kuɗi tana abinci da kawo gidan gaisuwa. Hatta Umman Iza da Maman Laurat duk sun yi min kara, sun zo sun yi gaisuwa. Na kuma ji daɗi sosai da wannan kara da karramawar da suka nuna min. Sannan hankali tafiya ta fara nisa, na shafe kusan wata 5 a garin Legas, ban leƙa Jos ba. Amma shi Kabir na zuwa duk bayan sati 2, har aka kammala yi masa rabon gadon mahaifinsu. Abin mamaki kuma ba wani dukiya ya ban masa ba. Domin duk ya yi ma kansa gata ne, ya gina masallatai ya taimaki marasa ƙarfi. Daga katafarin gidan gonarsa sai gidan da su inna ke ciki a yanzu, sai wani fili da ke bayan gari da motocin hawa uku. Su kenan abin da ya bari. Tsaba kuɗi ga ɗan aka gani a bankin da yake ajiya, shi ya saka nan da nan aka raba komai aka sallami magada. Kabiru Ciroma da Abban Ammar su ne suka gaji wannan gidan gona. Hajiya Inna ta gaje gidan da suke ciki duka, sai filin da aka sayar aka kasa musu kuɗin. Motocin hawa ma su suka gaji guda biyu, Hajiya Inna ɗaya.
Ciki na yana cika watanni 8, Hajiya Inna ta matsawa Kabiru akan na tattaro na dawo gida Jos, don ba za ta amince na haihuwa inda bani da kowa ba. Haka muka tattaro muka dawo Jos, amma Kabir ba a san ransa ba ne, saboda san baya ƙaunar duk wani abin da zai raba shi da ni. Ni na dinga lallaɓa shi ina kwantar masa da hankali, har ya juya Lagos cike da kewar mu ni da umbon ɗinsa. Hajiya Inna da tunan ta jima da fita ta kaba, har Hajji ta koma Malumfashi. Suka haɗu da ita da Tabawa suka dinga tattali na da nuna min kulawa. Jannat, Inna uwa ce a gare ni ba sarka ba, domin ta nuna min ƙauna. Ta yi min abin da ko uwata tana raye iyaka kulawar da za ta bani kenan. Tunda na taho Jos, in kin ga na ɗora tukunya a side ɗina, to Kabiru ne zai zo, shine zan zage in yi masa girki. Domin babu laifi ni ɗin ƙwararriya ce a iya girki. Amma da zarar ya zo ya tafi, to duk abin da ne sha'awa Tabawa ce ke yi min shi. Ciki na ya shiga wata 9, ita ma Mardiya ta kwanta ciwo, har da kwanciya a asibiti. Ashe ciki ne da ita ita ma har na watanni 3, amma bata taɓa faɗa ba. Tunda na fahimci ƙiyayyarta a gare ni kamar kullum ma ƙaruwa take, sai na kama kaina, san ba na shiga sabgarta. Tsakanina da ita gaisuwa ce kawai ta girmamawa. Amma baya ga haka ko sashen ta na daina shiga. Gariya kullum tana ɓangare na. Babu zagi da faɗan da uwar ba ta yi mata akan ta daina shiga wajena. Amma ta ƙi ji. Zuwa lokacin Ammar Ciro shi yana can yana karatunsa. Ko sun yi waya da Kabiru ya bani mu gaisa da shi, sai ya tambaye ni ya kaninsa da zan haifa masa yake. Nakan yi dariya sosai ina mamakin yadda shi ma ya kallafa ransa akan cikina. Yana fatan na haifa masa ƙani. Ko da ya sami masa na ɗauke da ciki, ƙawazucinsa dai akan nawa cikin yake. Sai ya haihuwa babu irin wacce Kabiru Ciroma bai yi ba. Kuɗi yake kashewa tamkar bai san zafinsa ba. Dan ni wani abin ma bana sanin ya siya. Sai dai kawai na gansa da shi idan zai taho ya zo da shi. Ranar wata Ladi da ba zan taɓa mantawa da shi ba, naƙuda ta kama na aka kai ni asibiti. Bayan tsawon naƙuda da wahalar da na sha, na haifo ki ƙatuwa da ke kyakkyawar gaske, son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu rabon za a haihu Kabiru Ciroma na gari, sai waya abban Arfa yi masa albishir. A washe gari da wuri ya iso Jos, cikin tsananin murna da farin cikin da babu wanda ya taɓa ganin irinsa a wajensa. Lokacin da ya shigo cikin ɗakin da nake, domin ba kai ga ba mu sallama ba, ni ya fara zuwa ya rungume. Yana furta min kalaman godiya cike da rufewar idanu, domin san bai kula da Tabawa da Hajiya Mardiya da ke cikin ɗakin ba, wacce ita ma cikinta ya ɗan fara tasawa kaɗan. Buɗe ƙofar da Tabawa ta yi ta fice bayan ta miƙa wa Mardiya bebi. Shi ya ankarar da Kabiru cewa ba mu kaɗai ba ne a cikin ɗakin. Ko da ya sake ne wai ya dubi mami Mardiya, sai bai nuna wani jin nauyinta ba. Eh, sai ya amshi yarsa ya rungume. Ga tsananin mamaki na hawaye na gani a cikin idanunsa, time ɗin da ya dawo bakin gado ya zauna. Ya zuba miki idanu, ƙaunarki na ratsa dukkan wani kafar sadarwa da ke cikin jikinsa, yana mamaye ruhinsa. Ya sumbace ki yana sake furta min kalamai na tsantsar ƙauna da soyayya. Yi miki huɗuba, ya ɗago yana sanar da ni cewa ya raɗa miki suna Hafsat. Na saki murmushi ina jin daɗin sunan a cikin zuciyata. Domin Hajiya Inna ta cancanci a sanya miki sunanta. Dai da dai can ƙasan zuciyata sunan mahaifiyata na so, amma sai ban nuna ba, na nuna masa farin ciki na. A fusace Mardiya ta fice daga ɗakin tana jan dogon tsaki, gani yadda Kabiru ke hidimar nuna mana ƙauna tamkar ma bai san da zamanta a cikin ɗakin ba. Ba jima ba aka ba mu sallama muka wuce gida. Tun Hajiya Inna ta sanya Tabawa ta sake gyara min ɗaya bedroom ɗinta, inda zan yi zaman jego, dan ta ce ba zan zauna a side ɗina ba, wajen ta zan zauna. Nan da nan aka sanar da dangi da ƴan uwa haihuwa. Kabiru shi ya kira Baba Saminu ya sanar masa. Sai ga Inna Lami ta iso. Inna Lami akwai kirki da sanin ya kamata, san ba ta da damuwa, shi yasa kullum kwanan duniya take sake shiga raina. Gogo Salaha mun yi waya da ita, ta sanar da ni cewa tana tafi, za ta taho ana gobe suna. Inna sai an haihu da kwana 2 da iso da hugun kayan gyaran jego. Duk tana nuna min tarairaya ne domin ta wanke laifinta na baya. Ni kuma kullum nuna mata nake yi komai fa ya wuce, ta daina damun kanta. Ganin yadda Sajiya in nake tsaye a kaina, ya sanya Inna sai ta ce, to babu ma amfanin zamanta. Don haka ana gama bikin suna za ta koma Rano. Ni ma hakan yayi min. Tun daga Inna Lami nan tana iyaka kokarinta ita ma wajen nuna kulawa da gata. Tabawa da Inna sai suka dinga min wankan jego, Inna na yin na jinjira. Mardiya na shigowa kullum da ita ake komai. Tana naɗe rahoton, tana bin ƴan uwan Kabiru tana cewa ai na gama da Kabiru da Inna, ba a ga yadda suke ƙaunata ba, har abin ya zarce hankali. Da yake mutane sun zama munafukai, sai ta samu masu biye mata ana sani a bakin duniya. Ni dai tsakanina da ita addu'a ne kawai, domin na gano abin nata gaba yake ci. Amma Ciroma sai da muka yi kwana 3 da haihuwa, abban ki ya haɗa mu muka yi magana a waya. Yi min barka, har da ƙoƙarin cewa ban haifo boy ba, sai baby girl. Don haka ya fasa zuwa ya ga baby. Dan da cewa da zarar na haihu zai zo in dai namiji na haifa. Saboda tun da ya tafi bai taɓa zuwa hutu ba.
An yi shagalin suna irin wanda ba taɓa yi ba a familin Ciroma. Domin Kabiru ya kashe kuɗi kamar babu gobe, saboda wani irin tashan samu yake, kamar ana barko masa hanyoyin samu ne tun da muka yi aure. An ci an sha sosai, kowa ya shaidi irin ƙaunar da mahaifinki ke miki, da irin murnar da yake ciki na samun ki a matsayin ya. Irin suturar da na saka wajen yin kwalliyar fita suna, ba ƙaramin tsayewa Mardiya yayi a zuci ba. Musamman a lokacin da ta gano cewa ni ma fa na tara, ba da iya arzikin Kabiru nake takama ba. Ai sai ta sake ɗaukar karan tsana ta ɗora min, tana matuƙar jin zafi da kishin yadda aka auro ni. Na zo na tsaka ne mata fintinkawa a komai. Tun mutane ba su kula cewa ta fara kishi da ni ba, har wasu cikin dangin Kabiru da suka zo daga Mubi suka fara ankarewa. Ni dai ban san tana yi ba, hidima ta kawai nake yi hankali kwanci. Wannan karan da ƙawaye na sai Izza da Laura da aka sha shagalin suna, sun kuma kashe mu bibi kuɗi wajen siya miki riguna masu kyau. Kairiya ita ce ta fara raɗa miki cewa a kira ki da suna Jannat, tunda sunan inna ne. Ai ku ji sunan ya kwanta min a zuci, sai ta fara kiran ki da hakan, har kowa ya ɗauka. Bayan suna da kwanaki 2, Kabiru ya koma Lagos, ni kuma muka ci gaba da shan ruwan zafi. Hajiya Inna da ta bawa na bamu kulawa yadda ya kamata. Duk wanda ya shigo ya ganki sai ya tanka kyawunki, har abin ya fara bani tsoro. Ina gudun bakin mutane. Hajiya Inna ta dinga tofe ki da addu'a ba dare ba rana. Tana sanyawa ana amso rubutu a wajen Malam Musa mai maganin baki. Gara a dinga wanke miki ayar Allah ana baki kina sha, haɗe da ruwan Zamzam. Ni dai ƴar kallo kawai nake, domin tsakanina da ke bada nono ne kawai. Ban san duk wata wahalar hidimar ki ba. Har muka gama wanka muka fara shirin komawa Lagos. Domin Kabir ya buɗe wuta cewa ko kwana guda ba zan ƙara ba za mu wuce. Ai yayi haƙuri. Na sha gyara, na fito na yi shar da ni. Wanke hannu ka taɓa. Ke ma a lokacin kin yi tuleliya da ke. Domin nonon ki mai kyau ne kamar yadda in nake faɗi. Ana gobe za mu yi 40, Kabir Ciroma tare da ɗansa Ammar Ciroma suka duro Jos. Kamar daga sama. Domin babu wanda ya san da zuwan ɗan da uban. Domin plan suka haɗa, wai don su yi surprising ɗin. Sun koyi, domin kowa mamaki ya shiga yi, da ganin bakon toki da ya sake wani irin girma cikin shekara guda da watanni. Kyawunsa ya ƙaru, kamanninsa da mahaifinki ya sake fitowa sosai. Sai dai muskila fuskar nan tasa na nan a yanda take. Murmushi kaɗai yake iya yi irin wanda yake tsayawa iya fatar bakin nan. Bangaren Hajiya Inna suka fara yiwuwa, shi yasa mu ne mutanen farko da suka fara yin tozali da su. Hankali na ya tafi kan mijina da muka yi matuƙar kewar ganin juna, domin a lokacin ba fara yin wani bidiyo call ta waya ba. Sai dai mu ji muryoyin juna a waya kawai. Tun bayan suna da ya koma sau uku kawai ya dawo. Sai yau da ya taho da zumma wucewa da mu a washe gari. Shi ko Ammar Ciroma baki ɗaya hankalinsa na kanki da yake riƙe a hannun Inna. Wajen Inna ya nufa kai tsaye ya zauna a kusa da ita. Idanunsa na sauka akan kyakkyawar fuskarki da kamanninmu da juna ke sake bayyana. Dagowa ya kalle ni bayan ya ƙare ma fuskar ki kallo. Tunda na ga hakan na gane cewa shi ma ya gano cewa da ni kike kama, tamkar kwabo da kwabo. Sanda zuwa ne masa cike da barkwanci. A ƙoƙarina na sanya saki jiki da ni sosai. Don har ga Allah ina ƙaunarsa kamar yadda Kabiru ke matuƙar jinsa a cikin zuciyarsa. Sai dai yaƙe kawai ya min ya amsa sannan da ne masa. Yana mai da dubansa kan Hajiya Inna da ke miƙa masa ke. Tana cewa da shi, "To kai ka zuba mu ƙanwar taka idanu amma kuma ka kasa ɗaukar ta. Ungota ka gama ƙare mata kallo da kyau. Ga ta nan tamkar Balarabiya, amma dai za ta ɗan dasa shi domin da alamu kalar fata ka ta yi. Zari tafi ka haske ne sosai." Na kalli fuskarsa na ga yadda ya wani tsuke ta yana faman taɓe baki. Ya ce da Inna, "Ban iya ɗaukar bebi ba, ke ma kin sani ai. But Abba, zo ka ɗora min ita a jikina, zan ɗauke ta a hoto." Abban ki ya saki murmushi ya isa wajen da suke zaune. Ya zauna tare da ɗaukar ki daga jikin Inna, ya ɗora ki bisa kan cinya Ammar Ciroma. Shi kuma ya fito da wayarsa mai tsadar gaske ya ɗauke ki hotuna. Sai dai yadda yake wani faman taɓe baki da sake tsuke fuska, sai ya bani mamaki. Domin na yi zaton da ya ce zai ɗauke ki a hoto kyawun ki da ƙaunar ki ne ya jasa. Na raka shi da ido, tam ɗin da yake sanar da abbanki da Inna cewa ya wuce wajen mami. A fito lafiya suka yi masa. Ya ja lokacinsa ya fice daga sashen. Ban sake ganin ya shigo ɓangaren Inna ba har washe gari. Muka fara shirin wucewa Lagos. Amma Hajiya Inna ta yi rantsuwa ba dai a ranar ba, sai dai washe gari. Hakan ya yi min daɗi domin na samu damar zuwa gidan Baba Saminu. Muka sha yini mu ni da Kairiya da take biye da ni tana riƙe min jakar goyonki. Sai can yamma muka koma gida bayan abbanki ya zo da kansa ya ɗauke mu. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.